قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رواه مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar, 22 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan Mars, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كذبا علي ليس كذب على أحد، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Al-Mughiratu bin Shu'ba, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Al-Mughiratu bin Shu'ba shine rawaito, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Inna kadhiban alayya laysa kadhibin ala ahad." Lalle ainihin yin ƙagen ƙarya zuwa a gare ni ba daidai yake da mutum ya yi ƙagen ƙarya zuwa ga wani na daban wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙagen ƙarya da gangan ya dangana shi zuwa a gare ni, to wannan ya shirya mazaunin shi a cikin wuta, a cikin jahannama. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana cewa ainihin mutum ya yi ƙagen ƙarya, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa, mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wannan ba daidai, zunubin shi ba daidai yake da mutum ya yi ƙagen ƙarya zuwa ga wani daban ba. Duk wanda ya ƙagen ƙarya zuwa ga, ya dangana shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, to wannan ya shirya mazaunin shi a cikin wuta. Kenan yan uwa, ba wai daga an ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ke nuna cewa lalle ya faɗa ba. Bal abin da ke wajibi a kanmu shine duk yayin da muka samu labari ko muka samu wani hadisi, mu tabbatar da cewa haka nan ne, ya inganta ko kuma bai inganta ba. Idan bai inganta ba, kenan mu ƙyale shi, kada mu tura mu kowa. Wannan shine ainihin samun lafiya a gare mu duniya da lahira. Kenan yan uwa, sai mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe mu muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To shi kenan.